Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Madubi, wanda Profesa Abubakar Auyo ya wallafa. In masu sauraro basu manta ba, mun kwana ne inda muka ji ya ci gaba da tafiya da baya da baya, Zara tana biye da shi har zuwa lokacin da bayansa ya haɗe da wata bishiyar darbejiya. Ya ajiyar zuciya, sannan ya juya ya fara ranti na kare yana famfara gudu. Zara ta bi shi da kallo kawai tare da bushewa da dariya. Hafiz. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin ma Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun ji. Hafizu ya ci gaba da gudu. A wannan lokaci jinsa yake yi duk wani injin da ake tanada shi don zaƙewa mutum wahala tafiya gudu bai fi ta kan babur ɗin da ya ba ajiya a gate ba, saboda wannan lokaci baya buƙatar sa. Aƙalla yayi gudun kilomita 2 kafin daga bisani ya cikin unguwarsu, yayin sa'an lokacin ya ji ƙofar gidan su yana turawa ta buɗe ya shiga ciki. Akwai wadataccen haske a tsakar gidan, wanda haka ya samu ne a dalilin ƙwan lantarkin da ke ci bau a gaban ɗakin su. Hafizu bai iya tantance inda ya biyo ya zo gida ba ta san ko a ƙasa. Abu da kawai ya sani shine gashi a gida ya guje wannan firgicin al'amarin da bai taɓa cin karo da irinsa ko mafarki. A yanzu da yake tsaye yana haki da mai numfashi, yana iya hangen babur ɗin da ya bar shi a gate ɗin makaranta wajen masu gadi a ƙofar ɗakin su. Wannan ma wani abu al'ajabi ne mai zaman kansa da in ya tsaya tambayi kansa, in ya tambayi yadda aka haihu a ragaya, ɓatawa kansa lokaci kawai yayi. Ya shiga cikin ɗakin su kafin daga bisani ya ƙofar ɗakin ya rufe tare da sa sakata, ya dawo da baya zauna ƙasa yana hucin gajiya, haki da mai numfashi. A lokaci guda wani ɗan marayan numfashi ya suɓuce masa, ya ce cikin kasalallen murmushi murya, "Yau nayi kwana." Kwana? Ina fa kayi kwana bayan gani a tsaye a bayan ka, sai yanzu ka ƙaraso? Ai na fi minti 10 ina ta jiran ƙarasowar ka. Muryarsa da ta buƙaci kunnensa kenan. Hafizu ya daskare a zaune, hantarsa ta kaɗa, numfashi ya tafi hutu na wani lokaci. Wani kar da kamar sai da yayi fitsari wando, duk iya shekin da iskancin sa cewa akwai abunda yafi ƙarfin sa. Yana maƙwaƙwata ya ɗaga kansa, bai ƙarasa girgiza ba da ya ganta a tsaye ƙim tana maida murmushin mugunta. A wannan karon ta kuma canza halitta daga tsohuwa zuwa cikakken mace mai kimanin shekara 30. Doguwar riga ce a jikinta ya ja daga sama har ƙasa kamar ƴar matafiya. Gashin kanta a barbaje, ta zaro da ido a waje. Hafizu yayi zaman ƴan bori a gabanta ya ɗaga kamar ɗalibin da ke neman afuwar laifin daga wajen malamin sa, yana mai roƙon da cewa, "Zara, kiyi haƙuri ki mini rai, na tuba na baki." Ta ɗaga hannu na hagu. Hafizu yayi tozali da wata ƙaramar bindiga fit ƙirar AK-47 ce maƙale da tsinkireriyar hannunta a madadin tafin hannu. Da yatsu ta tsinta bindiga daga goshinta. Ruɗi da zumuɗi ya tsinka to tun yana yaro inda abunda ya tsana yayi tozali da shi ko a hoto ne da bindiga ce, gashi yanzu ana auna masa majojjin mutuwa a goshinsa. Zara ba a hoto ba, a zahiri. Rayuwarka bata da amfani, kashe ka zan yi ɗan banza. A wannan karon ya bushe da kuka, cikin su ya murɗa, ya tilasta masa sakin fashe wando. Bai shirya ba, jinsa ya fara rawa karkarwa yadda Hadiza yayi a lokacin da ya kaita maƙwabta. Me nake, me nayi miki? Komai ma ka min. Ina bibiyar rayuwarka, ina kallon yadda kake ha'intar tsofaffin, kake sa yake kai cimarsa kasuwa don ya sanar maka da kuɗin da bashi da dalili. Ina kallon yadda kake fishe ƴan mata masu ƙaramin tunani ya ƙarya cewa kai ɗan sanata ne. Ina kallon yadda kake amfani da basirarka kake zamtar da su, kake kawar musu da budurcin su. In kallon yadda ka yaudari Hadiza, ka biye son zuciya ka kaita mahallaka, amma a zahiri sai ka nuna kafi kowa damuwa da ɓatanta. Hafizu zabura jin da ambaci yadda ya kai Hadiza mahallaka. "Subhanallah, yanzu ashe kin san ni na kashe Hadiza? Har wani abu saɓanin haka na sani game da kai." Ta ƙara ƙura bindigar goshinta ta yadda hancin.
Yana zungurarsa. Don Allah ki min rai. Ta bushe da dariya lokaci guda ta tsuke fuska. Ashe ka san Allah, me yasa baka tuna da shi ba yayin da kake cikin jin daɗin yanzu da ƙunci da bala'in ke kusantar ka? Hafizu ya ci gaba da lallashinta yana kuka, yana son rayuwarsa matuƙa, kada ta kashe shi ba tare da ya haɗa morar samarintakarsa ba. Zara ta dakatar da shi daga magiyar da yake mata ta hanyar ɗaga masa hannu. Daman sa'an nan ta janye hannunta hagun mai bindigar daga goshinsa. Zan maka sassauci bisa wasu sharuɗɗan. Dole ka aminta da ka rushe tubalin cutar da ka gina rayuwarka bisa. Zaka je ƙauyen ka nemi gafarar tsohonka, ka shaida masa cewa duk wani kuɗin da kake buƙata daga gare ka shi za ba su. Zaka faɗa 'yan matan cewa kai ɗan wasu ba ne, ka faɗi 'yan matanka cewa kai ɗan mujaddadin jikan ƙarcin falau falau ne, ba ɗan sanata ba, ba abin da kuka gaba da kuka iya tuwo iya da kakan sai dai noma. A ƙarshe zaka je hukumar makaranta ka faɗa musu cewa kai ka ɓata da Hadiza, duk yadda aka a zahiri bata mutu ba. Ya ɗora hannu a murɗe ya numfasa, subhanallah, Hadiza bata mutu ba, aiki ya dawo baya. Bata da tabbatar masa da Hadiza na nan a raye ba kamar yadda ta faɗa, sai ta ce, ka yarda sharuɗɗa na? Hafizu ya tuna lokacin da yake karance karkaci kai ya ce 'yan matansa shi ɗan sanata ne, ya tuna da lokacin da ke zuwa abbansa ya ce bashi kuɗin jigo-jigo, gashi yanzu ana faɗa masa, ana umartarsa da cewa zai tona wa kansa asiri matuƙar yana son ya ci gaba da rayuwa. Daina cewa na je ga abbana da kalaman fatalsa kaina haka yana nufin rusa kaina da nufin zai dinga aminta da ni kowane zance. Da wannan ido kike tunanin zan kalli 'yan matan da abokaina nace da su zahiri ni ba ɗan sanata ba ne, ɗan majaddadin jikan sarkin noma karamcin falau? Yaya kike ce da ni naje na hukunta makaranta nace musu ni ne silar ɓatan Hadiza, bayan haka barazana ce ga rayuwata? Kana nufin ka ko ɗaya ba sharuɗin da zaka iya bi? A wannan karon sai ya ji zuciyarsa ta dake, ya daina maƙarƙata, aƙalla dai ya samu ƙarfin gwiwa yin magana. Idan na ce wani abu saɓanin haka yana nufin ƙarya. Da dai na faɗa wa 'yan matana cewa ni ba ɗan sanata ba ne, gwara na mutu ina mutu in dai na ce da su haka za su saurare ta, ni kuma ba zan iya rayuwa ba mace tunda ba a ta ni kuma zan iya rabuwa ba mace ba tunda ba saƙo ne aka bani kuma daga sama na faɗo ba. Mata su ne raina, in ba su ƙila na gawa. Zara ta bushe da dariya kafin daga bisani ta tsinke fuska tamkar wani mahalukin da ya taɓa ganin farin cikin haƙoransa. To tunda ka ce haka, ka shirya zaman mataci a raya. Me kake nufi? Ina nufin komai gare ka dangin cuta da musgunawa. Ban gane ba. Zaka gane nan da zuwa wani lokaci. Ta bushe da dariya kafin daga bisani ta ɓace sanƙo ƙasa ya neme ta ya rasa. Da ta ɓace sai ƙwaƙwalwarsa ta fara yi masa tariyar wasu maganganun, abin da ya fi hargitsa masa lissafi cewa shi Hadiza na raye. Hakanan ya ci gaba yin tariyar zantukan har zuwa lokacin da ya ji ana fara ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Gwaska ya dawo, sai a lokaci ya lura da yanayin da yake ciki, kashin da fitsari a wando. Tunanin mafita kafin Gwaska ya shigo ya fara zuwa ransa. Ba abin da zai iya hana Gwaska jin warin ƙanshin tare da tambayarsa yadda aka yi haka ta faru matuƙar ya shigo ya same shi a wannan yanayi. A lokacin da yake waige-waige shi kaɗai cikin ɗakin, sai wata dabara ta faɗo masa bayan ya hango tsagar ɗakin su wacce take kallon bayan gidan nan, sannan ya tuɓe kayan jikinsa ya jefa su waje, ya goge jikinsa, sannan ya ɗauki wasu kayan ya sa har zuwa wani razana da firgici tattare da shi. Wancan yana nan ji bashi da rabon da in har zuwa sa'ad da Hadiza zata bayyana ta, tunda yake bai taɓa cin karo da baƙar rana mai baƙin razanin zuciya irin na yau ba, ranar da aka yi masa albishir da cewa Hadiza na raye. Haka na nufin komai daren daɗewa sai asirin shi da Gwaska duniya ta tonu, komai daren daɗewa sai ya gane waye shi a zahiri. Fata burinsa bai wuce Allah ya sa Hadiza kada ta bayyana tare da ruhi a gangar jikinta, bayyana gawa. Ciki ba ƙarfin kamar ana zara masa lakka ya buɗe. Gwaska na cusa kansa cikin ɗakin tsami kashi ne ya fara yi masa sallama. Ya kalli Hafizu wanda kansa yake duk ya haɗa ɗakin tsumi. Hafizu ya ƙulula murmushi, wannan sabon samfurin turare ne Gwaska. Kashe gari har Hafizu ne a farfajiyar makarantar sanye da wasu ƙananun kaya da suka yi matuƙar yi masa kyau. Gashikan nan ya jingina bayan jikin wata mota samfurin Mercedes mai fuka-fukai da ya aro kalar kayansa. Gashin nan yana mata sun zage shi, yana ta zuba tsari da zance tamkar ba wata barazana da aka yi wa rayuwarsa. Jiya ya tamkar Hadiza ta raye al'amarin ya faru, ya juyo habar a matsayin sirri tsakanin zuciyarsa, ko Gwaska bai faɗawa ba. Matsalar ɗaya ce, ba zai iya rayuwa ba mace ba, da ace zai iya da abin da zai hana yin sharuɗɗan Zara kamar yadda ta tsara. Hafizu ya cigaba da zuba a gaban ƴan mata kamar kamun sha, kwatsam sai ya ji damshi, wani abu mai ɗumi ya ratayo tun daga hantsar wandon har zuwa kan yatsun ƙafarsa daman hagu. Ƴan matan da ke zagaye da shi suka ja baya tare da zuba masa ido. Ya ɗora hannu akan ɗan hantsar wandonsa ya ja da shi, ya kai kallonsa ƙasa, ya lura da cewa fitsari yayi ba tare da ya sani ba. Ƴan matan da ke zagaye da shi suka baje suna dariya. Wasu gayu da can gefe guda suka hangi abin da ya faru Hafizu gaba ɗaya suka bushe da dariya. A cikin su wani ya tashi ya nufo, kunya ta dabaibaye shi, da ace zai ga wata ƙofa da zai shiga ya ɓuya, ko da ace tafiya lahira ce ba shakka zai shiga. Da matashi ya ƙaraso sai ya dawo da Hafizu wando yayi murmushin tsohuwa a tsaye cikin hayyacinsa ta hanyar bugun ƙafarsa. Hafizu bai kalle shi ba, matashi ya bi shi da kallo sama da ƙasa har da ɗan murmushi. Hafizu ya haɗa fitsari a wando kuma a gaban ƴan mata. Hafizu bai san komai game da faruwar haka ba, kamar yadda matashin ya ga fitsarin shima haka ya gan shi kwatsam. Hafizu yayi yaƙen samfurin kuka, ya sa sakin gwiwa, zunƙura ƙafa tare da yamutsa fuska cike da iyawa ya ce, "Wannan sabon samfurin wanka ne, fatan kai ɗan darasi." Abinda ya dace da matashin kenan kafin daga bisani ya juya ya fita cikin motar da nufin tafiya gida ya sake wasu kaya. Matashi ya bi shi da kallo kawai yana mamakin yadda fitsari wando zai zama wanka. Hafizu ya dawo gida da nufin canza kaya, ya buɗe ƙofar ɗakin ya dawo da baya cike da firgici ba kayan yayi tozali da wuta tana ci ganga-ganga cikin ɗakin, ya fasa turare ɗan ihu, "Wayyo jama'a, ku kawo ɗauki, ku kawo taimako, ruwa ta kama ɗakin mu." Fatansa da burinsa shine mutane su kawo masa ɗauki su kashe wutar tun kafin ta taɓa masa wani tabarmarsa da yake ji da shi. Sa'ar da mutane suka fara tururuwar shigowa cikin gidan da buta cike da ruwa, sai wuta ta tsaya cak kamar an ɗauke wutar lantarki, basa ganin komai sai hayaƙi da ke fitowa daga cikin ɗakin, don haka babu buƙatar su agaza masa sai dai su jajanta masa. Hafizu ya ja jikinsa a hankali cikin ruɗi har zuwa ƙofar ɗakin, ya leƙa cikin wani abun mamaki shine wutar ce ya cinye komai nata ta bar shi Gwaska, hatta kayan da suka haɗa da shi da Gwaska sai da ta zaɓe su ta ƙona, ciki har da tabarau ɗin da yake ji da shi. Ya ɗora a hannu a kai ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro. "Wayyo tabarau na." Mutanen da suka zagaye da shi gida suka fara kallon kallon suna mamaki yadda wuta ta musu mugun ta'annadi kam, amma bai yi wa koma kuka ba sai tabarau. Mutane suna ta bishi mama suna bashi lallashi, ba su yi aune ba suka gani suka yi ruwa yana fitowa a hantsar wando yana zube a ƙasa yana fatsala jikinsu. Suka baje suna kallon Hafizu tare da mamakin yadda yake fitsari wando. Hafizu ya sunkuyar da kansa ƙasa yana lura wannan karon ma fitsari ya tsula a wando. Me haka ke nufi? Sai wannan lokacin yayi tariyar baya na wasu kalaman Zara, "To tunda kace haka ka shirya zama matacce a raye, ina nufin komai gare ka dangane da cuta da musgunawa." Mutane suka tare suna tashi suna jajanta masa suka fara bajewa in ban bai ce ƴan uwanka musulmi Hafizu bashi da kyakkyawan mu'amala zai sa su kawo masa agaji yayin da wani ibtila'i ya same shi. A gare shi in duk wannan abu ya faru shirin aljanar Zara ne, to shakka babu ko iya haka a bar shi ta cika ƙudurinta na mayar da shi matacce a raye, tunda ta ƙona masa tabarausa da yake ji da shi a lokacin da ya gan shi a wani buta. Kafin ya sanya shi sai da aka tattara masa da cewa wannan tabarau sabon samfuri ne daga Dubai, duk Afirka shi kaɗai ne mai irinsa. Ya fi jin takaicin ƙona shi tabarau ɗin sama da fitsarin da ya tsula a wando gaban ɗagulin 'yan matan sama da kuɗinsa da wutar da ta cinye aljihun jakarsa. Suturarsa sun ƙone gaba ɗaya ta yadda bashi da wadda zai maye gurbin da waɗanda suke jikinsa ma na jikinsa an bashi jarabawa ana fahimtar gobe dai yanzu yanzun nan zai shirya ya tafi ƙauye ya je ya samu Zaid ya ce ya zo saboda buƙatar kuɗi. A nan da aka daga wajen makaranta kuma kuɗi 21,000 ne ba a rage. Yana tsaka da tunani sai ga Gwaska ya faɗo cikin gida yana sami Hafizu a tsaye fuskar da rawar a jiki. Sun bayyana da zumuɗi da tashin hankali. Gwaska ya tura da yadda wandon Hafizu yake jiƙe kamar yadda muhallin da ya tsaya a tsaye. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai ku.